Jagoranmu, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, tare muka taso da shi. Ba ni da lamba ɗaya a gabana yau, na ma girme shi da shekaru 2, ni sa'an Ɗahir ne. Abinda nake faɗa, context, Mustapha ya magana Malam Aminu Kano. Malam Aminu Kano ba shi ya kafa NEPU ba. Su Mai Kwaru, su Ɗan Jani, su Sa'adu Zungur, su Magaji Ɗan Bata, wannan group su suka kafa NEPU. Amma abin sha'awa, mai girma gwamna, Malam Aminu Kano bai taɓa denying wa'annan mutanen ba, bai taɓa cewa ba su suka kafa NEPU ba, bai har ya koma ga Allah, ya koma yana girmama su, kuma ba wanda ya taɓa taɓa mutuncinsa. Billahi lazi la ilaha illa huwa, tsarkin wanda raina yake hannunsa, ba Kwankwaso ne ya kafa Kwankwasiya ba. Mu muka kafa Kwankwasiya saboda sansa, sansa, san da muke masa. Mu shida, mu shida, in ƙarya nake, shi sa nake faɗa a public, a kai ni kotu. Mu shida, sansa da muke saboda halin siyasar da muka tara a wannan lokacin, murhu uku da suka kafa PDP, ana yi masa abu, shine Allah ya ba shugabanci, shine ƙarami, ana yi masa taɗiya. Mu kuma masoyansa ne. Muka zauna mu shida, wace hanya za mu fita? Muka ce mu kafa movement, ba za mu kafa siyasa ba. Sun riga sun fi, sun riga mu, sun shugabanci siyasa, sun shugabanci abubuwa, sun riƙe mukamai. Mu kafa movement. Muka kafa movement. Allah cikin rahamarsa, ni ɗin nan aka ce a an gama ana wani suna za a san ce, wani suna za a sa ku banda Kwankwasiya? Hafiz Abubakar. Wani suna ko za a sa ba Kwankwasiya ba? Daga nan sai da ya ɗauke shi dogon lokaci sannan ya gama. Yanzu proprietors mutum shida suka tara kuɗinsu, suka gina gida, suka yi maka shimfiɗa saboda soyayyar da suke maka, suka ce ka zo ka shiga. Amma yau mu shidan nan duka sunanmu maciya amana. Yau sunanmu maciya amana. Ɗaya kenan. Wutar hulan nan, mai girma gwamna, a Gwale zagaye da ake na local government, a Gwale aka sa jan hula. Gwale ce ta sa jan hula. Billahi lazi la ilaha illa huwa, ba Kwankwaso ne ya fito da jan hula ba.
Yana cewa akwai
Muna godiya, Professor.